Da wani take ɗi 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 ɗi, wai auren Babiyana ya mutu. To auren Babiyana.
Wani abu. Mu fa 'yan arewa, mu 'yan arewa, yawancin abubuwan da ake yaudaran mu da shi shine addini.
G-Fresh ya bayyana gaskiya kan mutuwar auren Babiyana. Aminu J Town ya shiga rikicin matar Tinubu da malami. Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu G-Fresh ya yi wani faifan bidiyo guda biyu a shafinsa na TikTok, inda ya bayyana cewa lalle mutuwar auren Babiyana akwai lauje cikin naɗi. G-Fresh dai a wannan faifan bidiyo ya bayyana wasu ƙudurori da kuma wasu bayanai wanda za mu kawo muku yanzu ku gane wa idonku yadda abun ya kasance. Lalle mai sauraro, idan kana sauraron wannan labari, lalle ka yi ƙoƙari ka kai wannan bidiyo har ƙarshe domin ka ji ainihin cikakken labarin meye da meye ne yake wakana. Lalle G-Fresh ya bayyana hakan ne a wannan bidiyo, sai dai kuma wata hanzari ba gudu ba, ya yi jimla kuma ya haɗa da sauran wasu mutane. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Ga nan faifan bidiyon, sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ba kwa son yaɗa alkhairi sai dai sharri. Wai har da wani take ɗi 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 ɗi, wai auren Babiyana ya mutu. To auren Babiyana yana nan daren dam, yanzu nan ma muka gama waya da ita da mijin nata. E mana, dan da safen nan har dankalin Turawa ta bashi. Ya ɗebi dankalin Turawa ya ci ya ƙoshi. Eh, saboda haka yanzu sun ma yi overtime da ita da mijinta, suna nan suna bacci rana. Sai mai faru? Irin waɗannan gidajen jaridan masu yaɗa wannan yama ɗin, mun kusa mu fara fito na fito da su. Haka kawai sai su ce wani abu ya same ka. Haka kawai, kuma fa jarida ce. Jarida ce fa, kuma wai gidan jarida, kamfanin jarida ya zo ya buga labaran ƙarya. Waye ya gaya muku aurenta ya samu matsala? Waye ma ya gaya muku aurenta ya mutu? Waye ya gaya muku? Su suka gaya muku? Su suka gaya muku? Sun mun proving, sun mun rantsuwa, sun ce su ban san daga inda wannan labaran ya bullo ba. Me faru? Me faru? Abubuwa nawa muke yi na alkhairi, me yasa gidan jaridan ba kwa ɗiba ku yaɗa? Amma daga wani ɗan abu ya faru ɗan birim, to auren su yana nan lafiya kalau. Dan yanzu ma na gaya muku sun ma yi overtime, suna nan suna overtime ɗin baccin rana. Sai mai faru? Aure ake magana fa. Saboda haka irin wannan gidan jaridan mun kusa mu fara fito na fito da su. Kuma auren Babiyana, kamar yadda na gaya muku, yanzu nan na gama magana da su, da ita da mijinta. Yauwa, don wai haye, wai sun tace min ma wai sai kiransu ake yi, wai ana son a interview da su. Tace wai interview me za a yi? Su suna nan a kwance fa, suna nan a kwance suna overtime fa. Me faru? So saboda haka ku kiyaye kanku irin waɗannan fake gidan jaridar. Haka kwanakin baya da yawa wasu, ana neman ka jiki da madara, kawai sai wani blogger ya ɗau abu ya buga. Kuma wani lokacin har da ƙananan gidajen jarida ma. Akwai ƙananan gidajen jarida wanda su za su fara buga abu a kanmu, sannan sai wasu manyan su kuma su ga, ba san su ma manyan jarida ba san asalin abun ba, su ma sai su ɗauka. To saboda haka yauwa, mu za mu yi abu mu za mu ke yin abun mu bisa tsarin doka. Duk wanda ya mana irin wannan abun next time, to za mu doka shi a kotu. Shikenan, mu ba za mu tsaya muna wani wai zagin ka jarida waye a jiki da madara baya zagi, jiki da hamdala. Haka makiya ku mai da wuƙaƙenku. Eh, insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi, in ji ni G Fresh Salamin jiki da hamdala, da auren Abba Mako da Nusi Baby, da auren Anti Rashida, Anti Rashida mai sa'a da mijinta, da auren Babiyana, in Allah ya yarda auren su ba zai mutu ba har abada. In Allah ya yarda auren su yana nan daren dam har yau, har sai dai mutu ka raba. Kawai su ake ajiyo ta baraka ta ɓullo. Kawai su ake aji an yi aure, su ake ma ajiyo ta baraka ta ɓullo a ci gaba da wani sabon soki burutsu. To aure wannan auren rakin, tunda ni da baki na mai albarka ne wannan addu'ar, za ku ce na gaya muku babu auren da zai mutu a cikin waɗannan auren rakin da na faɗa. Insha Allahu, kowace na san tana bautawa mijinta. Nusi Baby tana bautawa tsohon general, yau tsohon general na masu marke amma a da, wato Abba Mako. Yauwa, an tira shi dama kuma tana bakin kokarinta wajen aikin lada tare da mijinta. Sannan ita ma Babiyanan haka. So saboda haka na musu wannan addu'ar.
Yawwa, ta alkhairi. Kai, mu ba duk wacce ta aure mu, mu ba mu san saki ba dama. Mu ba dama duk wata ta riga ta shigo ba fa fita. Yawwa, saboda haka ni ko hira, cikakkiyar hira ta irin da take da alaka da wani abu zai yi kama da wani abu da zai kawo wasa a ce wai aure ya samu matsala, ba na yi da matata. Ban taɓa yi da matata kuma ba zan taɓa yi da matata ba. Saboda haka matata ma tana nan a ɗaure, ta sama da ta ƙasa duk tana nan a ɗaure.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya shiga rikicin matar Tinubu da malami. Aminu J Town dai ya shiga wannan rikici ne a jiya nan inda ya wallafa wani sabon bidiyo inda ya bayyana cewa lalle wannan malami ya yi kuskure ne, ba wai da gangan ya faɗi kalaman da ya faɗa ba. Lalle Aminu J Town dai ya yi wannan raddi ne kan yadda ya ga jama'a da dama na ta zagin wannan malami, kuma duk da malamin ya fito ya nemi afuwa kan abun da ya yi. Baya ga haka kuma Aminu J Town ya ƙara bayanai inda ya ƙara bayyana wa jama'a cewa lalle ya kamata gurin zaɓe a dinga lura kar a zaɓo tumun dare, domin in ba haka ba abubuwa ba za su yi kyau ba. Lalle dai ya kamata ku saurari wannan faifan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ku ji cikakken labarin ainihin abin da ya faru. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yanzu shi Tinubu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arnan, ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan saƙo ne zan isar zuwa ga al'ummar musulmai gabaki ɗaya ko kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya game da wani bidiyo nawa da yake trending yanzu a duniyar social media, khususan Instagram da sauran dai kafafen yaɗa labaru. Wannan bidiyon kuma na ga Sahara Report ta ɗauko shi ta ɗaura a fejinta. Haka nan ma wani sanata daga cikin sanatoci, wani tsohon sanata, Sanato Shehu Sani, shi ma ya ɗaura shi a shafinsa. Maganganun gabaki ɗaya da na yi, wannan gaskiya kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba na akan wa'annan maganganun da na yi a yanzu, ba na kan su. Na yi kuskure kuma na yi taraju'i.
Assalamu alaikum. Jama'a da dama, na san hankalin mutanenmu na social media bai zo kan abin da yake faruwa da wannan malami ba. Saboda a wasu lokuta mu mutanen arewa, abin da ya kamata hankalin mu je kai ba shi hankalin mu yake kai ba. Wannan malami ya fito ya yi wasu maganganu kamar yadda na samu ku a farkon bidiyo, yake cewa a kashe kaza kaza kaza, something like yadda ya faɗa. So wannan magana ya yi shi ne tun kafin lokacin zaɓe. Me yasa malamin ne wannan magana? A matsayin shi na malamin addinin musulunci wanda yake da hangen nesa, suna nuna mana illar wannan gwamnatin da muke ƙoƙarin mu kafa ne, amma aka yaudare mu da Muslim Muslim. Kafin ci gaba da magana, ina so ku gane wani abu. Mu fa yan arewa, mu yan arewa, yawancin abubuwan da ake yaudaran mu da shi shine addini. Ta ina na ce haka? Boko Haram da addini aka yaudari mutane suka dinga shiga Boko Haram da kalmar addini. Haka Muslim Muslim ticket ɗin nan aka kawo, wannan gwamnatin ta zo tana musguna wa mutane, amfani aka yi da addini. Eh, mu masu kishin addinin mu ne, kuma duk abin da aka ce addini, a matsayinka na dan arewa kuma cikakken musulmi wanda muke da yakinin cewa a duniya ƙasar mu na ɗaya daga cikin ƙasar da ake addinin musulunci cikakke, dole ka bi. To amma fa ya kamata war haka kanmu ya waye. Malamin nan yayi wannan maganganun a baya ne dan ya ja hankalin mutane su gane illan gwamnatin da ake so a kafa. Sakamakon matsayinsa na malamai sun fi mu hangen nesa, kuma sun san mutumin da muke ƙoƙarin mu kawo a wannan lokacin illarsa sakamakon abubuwan da ya a lokacin da yake gwamnati a jiharsa. So malam ya yi kuskure, babu kuma wanda ya fi ƙarfin ya kuskure, nobody is above mistake. Ya fito kuma ya ce ya janye kalaman shi a baya a matsayin shi na ɗan adam ajizi wanda babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure a kalamansa a duk duniyan nan. Kar ka yi baki wai kai ba za ka iya kuskure ba, babu wanda baya kuskure. Malam ya yi kuskure. Bayan ya zo ya yi bidiyo ya ce ya yi kuskure fa, sannan aka ɗauki bidiyon wani daga cikin sanatocin Kaduna ya yi postin bidiyon a page ɗin shi. Fadar shugaban ƙasa suka gani daga nan Abuja, aka tura aka je aka kamo wannan malami. So alhamdulillahi, mu abin da muka sani shine ko Allah subhanahu wataala a duk lokacin da kai laifi kuma ka tuba a lokacin da ya cancanta ka tuba, ba sai lokaci ya ƙure ma ba, Allah zai gafarta maka ya yafe maka. Haka dokar ƙasa ta kotu, in dai kai laifi ka amsa laifinka kuma ka tuba, to kana da wani sassauci da zaka samu. So alhamdulillahi, an kama malamin nan an kawo shi Abuja, kuma a yadda muka samu labari sahihi daga waɗanda suke bibiyar lamarin, sun gaya mana an ma yi settling ɗin komai, an ma Ina tunanin ko yau ko gobe zuwa jibi muna fatan za a iya sake malam. Ban sani ba ko an sake shi a yau, dan yau ban yi waya da malamin da yake gaya min me ake ciki ba. So muna roƙon Allah ya raba mu da mummunan kaddara, kuma Allah ya dinga gyara mana harshen mu a lokacin da muke wasu maganganu ko da cikin bacin rai ne. Na ga aljihun baya yan gaba da fatiya kun fara fitowa kuna kafa hoton malamin nan kuna zagin addinin mu. Mu daidai da ku muke, yawwa, mu daidai da ku muke. Ku daina kafa hoton wannan mutumin kuna zagi. Kuma muna da bidiyon fastocin ku da suke cewa ku kashe musulmai. Muna da bidiyon fasto a nan Jos, wannan gwamnan Jos, na ga sabon bidiyon shi da yake wasu maganganu wanda duk mai hankalin ya ji maganan, duk da bai fito direct yayi ba, amma magana na tada hankali. So Allah ya kiyaye mu.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa G-Fresh ya bayyana gaskiyar magana kan mutuwar auren Babiyana, inda ya feɗe biri har wutsiya, kana kuma ya ƙara da sauran ma'auratan da suka yi aure bayan Babiyana da kuma kafin Babiyana, inda ya musu fatan alkhairi, ya ce kuma zama daram ɗakin sarki. Kana kun ji cewa Aminu J Town ya shiga rikicin matar Tinubu da kuma wani malami, inda ya yi kira ga jama'a su dinga lura gurin zaɓe, kar mutum ya kuskura ya je zaɓen tumun dare, domin in kar kuskura kai zaɓe za ka sha wahalan shekaru har 4 kafin ka sake baka dama ka naɗa shugaba. To ma sauraro, a halin yanzu za mu tattara inamu inamu, amma kafin nan kar ku manta da wannan channel mai albarka, Manyan Labarai, sannan kuma ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.